Kilina Hausa TV, jama'ar mu ku zo ku kalla.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. To, yau dai gashi nan Allah ya yi wa wannan baiwar Allah dawowa kuma wannan fage channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. Baiwar Allah, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yawwa. To, abin da ya sa dai muka sake dawowa, muka ce bayan mako 4 da suka wuce za mu sake dawowa kuma mu sake tattaunawa da ke. Mutane ne na duniya gaba ɗaya suke challenge akan su fa har yanzu ba su yadda 'yar auta ta cikin gidan Badamasi ba ita ce ma'aifiyarki, wai ba su yadda da wannan kalmar ba. To yaya abin yake, da gaske ne ko shaci face ne na mutane ko ƙarya ne?
Ya kamata a ce kun yarda, ko kuma ku je channel ɗina na TikTok, Maryam Tete, za ku ga na ɗora, ta yi magana da kanta, na ɗora a channel ɗin.
Gaskiya ne. To, baiwa Allah Hajiya Maryam, ke ce ‘yarta ta farko ko ‘yarta ce ta biyu ko ‘yarta ce ta 10?
Ni ce farko kuma ni kaɗai ce a
Allah sarki, to gaskiya ne. To, wana gudunmawa kike so ki ba Kannywood, tunda gashi ne yau rana ce ta gabatar da ke a cikin wannan masana'anta, yau ne ma ranar sosai. Bayan akan fina-finanki da aka yi, ina ganin gidan hada-hada ne, to yau ne ranar gabatar da ke sosai da sosai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Wane gudunmawa kike so ki ba masana'antar Kannywood?
Eh to, babu abin da zan ce sai dai in mana addu'a, Allah ya ɗaukaka mu kamar yadda muke buƙata. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a.
Gaskiya ne, amin summa amin. To, Hajiya Maryam, Allah ya kawo ki. To, yanzu kin gama makaranta ne ko baki gama ba?
Eh to, ban kammala duka ba. Ai ita shi karatu kogi.
Eh, gaskiya ne. To yanzu Allah ya kawo miji, Hajiya Maryam, za a yi aure ko tukunna?
Eh, idan Allah ya kawo miji zan yi aure mana.
Eh, gaskiya.
Me zai hana?
Eh, gaskiya ne. Tunda shi aure shi ne cikar ɗan adam, ba ma kamar musulmi, ko ba haka ba ne? Yawwa, tunda abu ne na raya sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To, na dawo kuma gare ki akan jama'ar mu na gabas, wata babbar ƙasa mai tsarki, Saudi Arabia.
Saudiya.
Ya kika ji alhinin barowarki daga wannan ƙasa?
Gaskiya to babu alheri. Ina so ne kuma Allah ya kawo ni.
To, haka abin yake?
Ah, wallahi ina so ne Allah ya kawo ni. Na zo dama da in ga mamata kuma na ganta, burina ya cika.
Eh, to, yanzu wane shawara za ki ba masoya na can, masoya da abokan arziki da iyaye da yayye da ƙannenki na can da kika baro su, wane shawara za ki ba su?
An zo wajen. To, 'yan Saudiya ne dai shawarar da zan baku a gare ni, ni Maryam, shawarar da zan baku. 'Yan Saudiya, ku kama kanku, ku yi mawa kanku addu'a. Ku yi mawa kanku addu'a. Ni ba wai yanzu da na taho Najeriya ku nemi menene hada masu dariya da me. Na ra'ayina ne, duk wanda ya zauna da ni ya san ina son tahowa Najeriya kuma na taho. Duk wanda ya zauna da ni daidai na sakan ɗaya ya san cewa ina so ne na taho. To, mene kuma abin da za ku tsaya kuna zukuru ma ake cewa ko me? To haka. Kamata a ce yanda Allah ya cika min burina, na zo na tarar da mahaifiyata lafiya, na tarar da ƴan uwata lafiya. Wannan babbar dama ce da Ubangiji ya bani. Ya kamata a ce kun zauna kun mawa kanku addu'a cewa Allah ya sa kuma ku zo ku tarar da iyayenku lafiya da ƴan uwanku lafiya, ba wai ku tsaya rashin hankali da jahilci ba ku ta yi a gari. Ba shi ya kamata ku tsaya ku yi ba. Ni yanzu nan ni abin ayi mun barka ne, abin ayi mun murna ne, na zo na samu uwata da ranta da lafiyarta, na samu ƴan uwana da ransu da lafiyarsu. Ku fa yanzu addu'a ya kamata ku yi wa kanku. Ka tafi ka bar iyayenka a gida, ka dawo ba za ka same su ba. Ka tafi ka bar ƙaninka, ƴan uwanka, me, ka dawo baka same su ba. Shine kuma abin da za ku yi wa kanku murna, ya ku tsaya kuna jahilci, kuna rutsu ma, kuna meye, kuna me. Bai kamata ba. Idan kuka ga wani yayi abu, yayi ko kuskure ne ko daidai ne, kan shi Yana da iyaye, yana da iyayen da za su iya faɗa masa ya ji, ba wai bashi da iyaye ba. To ku meye naku na zuwa ku ce mutum yayi ba daidai ba? Bai kamata ba wallahi abin da kuke yi. Gaskiya. Ku yi mawa kanku addu'a, Allah Ubangiji kamar yanda ya bani dama da iko na zo na ga iyayena lafiya, Allah kuma ya baku wannan daman da iko. Kuma duk abin da na faɗa akan kaina kuka sani ba ku sani ba, kaf da na zauna a Saudiya ba wanda zai ce ya sani gabaki ɗaya na, babu shi. Saboda ni ko lokacin da na zauna a Saudiya bana shiga harkar mutane. Yawwa, duk na ga challenging ɗinku a kaina, ni wannan ba damuwa na ba ne, wannan ba shi ya dame ni ba. Kawai ni wani irin mutum ce, abu ɗaya kawai abin da ke gabana ni shi nake yi. Yawwa.
To shi
Ko me za ku faɗa a kaina, ni bana da wani abu. Masoyana kuma na Saudiyyan da na Najeriyan da na ina ne duka ina ƙaunan ku.
To yanzu wane shawara za ki ba a wannan tasha mai albarka, watan Kilina Hausa TV? Wane shawara za a ba da addu'a da girmamawa da martabawa a masu kallon wannan channel, da saƙo kuma mai daɗi, a jinjina musu, a gaishe su, kuma a yi musu fatan alkhairi kara da suke mana akan wannan tasha Kilina Hausa TV?
To wannan tasha dai ta Kilina Hausa TV. Shawara a gare ku masoya da baki ɗaya, kai har da maƙiya. Ku danna subscribe a channel ɗin nan. Ku danna like, ku yi comment.
Kuma su danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akan wane lokaci idan muka yi.
Wannan dai tasha kun san tana faɗakarwa, tana ilmantarwa. Ko ba ni ba, gobe za ku ga wasu da yawa.
Wai ya kika ji radda za a ɗora miki kyamara a gidan hada-hada ranar, ya kika ji?
To, da mama na a wurin lokacin, kaga ba zan ɗan daidai ji wani abu, amma kaɗan ne.
Gaskiya ne.
Tunda tana ɗan bani ƙwarin gwiwa.
Gaskiya. Wai ya kuke da Annabi Rabilu Musa ɗan Ibro?
Ƙanina ne.
Ah, ba dai.
Ƙanina ne.
Saboda mutane suna cewa wai ko wanki ne ko ƙaninki ne, mutane duk sun rasa gane ma yanda abin yake.
Ƙanina ne. Kun san namiji baya so a ce mace shi ƙasa yake da mace. Shi yasa muke samun wannan matsalan. Amma shi kansa ya san shi ƙanina ne.
To wai me alaƙar ku da shi ne, me dangantakar ku da shi ne? Ba
Dangantaka kawai gidanmu ɗaya, uwa namu ɗaya.
Ah, to kuna da alaƙa kenan.
Eh, akwai alaƙa sosai tsakanin da ni da shi.
Eh, gaskiya ne. To shi kenan. Hajiya Maryam, mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya albarka. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya sa mu dace. Mun gode, mun gode. Fatan alkhairi a miƙa wa masoya kuma yi musu addu'a dai.
So masoya na, Allah Ubangiji ya ba ku abin da kuke nema duniya da lahira. Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu, Allah Ubangiji ya ba mu dukkan abin da muke nema duniya da lahira, kuma Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah ya sa dukkan wani aiki da muka yi ba daidai ba, Allah ka gyara mana.
Gaskiya ne.
Wanda kuma muka yi daidai, Allah ya ƙara ɗora mu a kan shi.
To fatan alkhairi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Hajiya Maryam Intete, 'yar auta ta cikin gidan Badamasi.
Ni ma na gode masoya.
Kilina Hausa TV, jama'ar mu ku zo.